Alaihi wasallama yake cewa idan yanki an shiga yankin dare na ƙarshe, Allah subhanahu wata'ala yana sabkowa ila sama'id duniya, zuwa wannan sama ta nan duniya, sabka wadda ta dace da zatinsa. To kaga anan wannan siffa ce fi'iliya, siffa ce ta aiki na Ubangiji, sabka din. To yanzu mu ahlus sunna zamu ce Allah yana sabkowa, amma za mu kwatanta yadda yake sabkar? Ba za mu kwatanta ba. In ma wani ya tambaye mu ya ce ya ake sabkowar, sai mu ce amu ma ba mu sani ba, saboda ya ce laysa kamislihi shay'un. A nan ne ma Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala ya fitar da wata ka'ida ma ahlus sunna. Wata rana yana majalisinsa yana karatu, sai wani mutum ya zo sai ya tambaya. Da ya tambaya sai ya ce kaifal istiwa'i, algafarta malam, Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, yaya ya daidaita? Ya ya daidaita? Sai Imamu Malik ya ce a'a, wannan wace irin tambaya ce kuma? Ai al'istiwa'i ma'alumun, in an ce daidaita ai kowa ya san daidaita. To amma tunda an jingina daidaita ga Allah, kaifiyar yadda ya daidaita majhulun, ba wanda ya sani. Sai ce wasu su'alu anhu bid'atun, kuma irin wannan tambayar ma bid'a ce. Sai ya ce a hidda mai wannan mai tambayar, sai a korai. Dan haka duk wanda ya tambaye mu Allah yana da hannu, za mu ce yana da hannu guda biyu kamar yadda ya faɗa, kuma duka hannun Ubangiji na dama ne ba hagu. To ya hannuwan suke? Karka ƙara wannan tambayar, ba a irin wannan tambayar. Irin wannan tambayar bid'a ne. In muna da iko ma sai mu ce a hidda mutum don gobe kada ya ƙara. To duk siffar da aka jingina ma Allah, in an yi tambaya haka ake ba da amsa. Mun fahimci wannan? Allah subhanahu wata'ala ya ce laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Da haka mu ahlus sunna muna siffanta Ubangiji da siffofin da ya siffanta kanshi, amma ba ma kwatance, ba ma kuma kamanceceniya tsakanin Ubangiji da wani halittarsa. Allah ya shirya da mu. To sai Allah ya ce mu
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء.